Ruwa mai ƙarfi wanda ya ja ambaliya a Isra'il ya dakatar da harin da za a kai zirin Gaza, kamar yadda kuke gani a saman nan nawa. Amma duk da haka fa Prime Minister na Isra'il ya tabbatar da cewa da zaran wannan abu ya wuce ba za su fasa kai wannan harin ba. Ɓangaren Iran kuma ta doka wa Isra'ila warning kan cewa ta dakatar da wannan harin da take ƙoƙarin ka, idan ba haka ba kuma za su fuskanci fushin su. Da inda gidan jaridar Iran ya tabbatar da an samu mutum miliyan 2.400 za su sadaukar da rayukansu domin ceton 'yan uwansu da ke Palestine. Ta wani ɓangaren kuma US ta turo da jirgin ruwanta na yaƙi wanda zai kare hare-haren da za a kawo Isra'ila daga ragowar wasu ƙasashen da suke so su dafa wa Palestine. Ko kun san da cewa ko ƙasa uku Isra'ila take yaƙa a yanzu haka? Daɗin daɗawa ta ƙaddamar da lugudan wuta a Syria. Wannan dalilin ya sa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya shirya dakaru da kayan yaƙi ya tura Syria domin kare hare-haren da Isra'ila take mata. Kuma dama a baya ya gaya wa Isra'ila ta dakata da wannan kisan kiyashin da take yi wa Falasɗinawa. Kuma shugaban ƙasar Rasha ya yi kira ga UNSC da ya ƙoƙarin a zaɓi zaman lafiya da kuma kare 'yancin ɗan adam, musamman na Hamas da ke Falasɗin. Amma kuma fa kan ambaliyar da ta faru a Isra'il, wannan abu ya jawo cece-kuce da maganganu iri-iri, da inda mutane suke cewa Allah ne ya turo wannan ruwa domin ya kare wannan hari da za a kai Falasɗin kenan, domin zaluncin yayi yawa. Amma ku kuma masu kallon mu, me za ku ce tattare da wannan abu da ke faruwa? Allah ya mana muwafaka. Ni ne naku Sultan.